Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana fadlaka wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal qadimi. Bil haqqi rabbul arshil azim. Allahumma nawwir kitaba qalbi wa shrah li sadri wa talliq bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika. Wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Yan uwa na cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. Da fatan kuma kowa ya tayi lafiya. Alkhairin da cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, sharrin kuma da cikin wannan rana Allah ya kare mu. Kuma kowa da kalar buƙatar kare Allah biya mara alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Wanda kuma sirri ne mujarrabin, wanda in aka yi kuma za a ji daɗinsa da yardar Ubangiji, insha Allahu. Yawwa, ‘yan uwa, wato wannan sirri mai albarka ga nan mun za mu sake muku shi da yardar Ubangiji. Kuma kowa in zai yi shi, Allah ya sa ya yi shi akan sa'a. Kuma Allah ya sa mu dace alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi aiki kala kala ne, sirri ma kuma kala kala ne. Aiki aiki ne, sirri sirri ne. Ma'ana duk wanda zai buga sirri, wanda zai yi sirri, to ya tabbatar, ya tabbatar kar mutum wai ya yi abu bai samu nasara ba. To abun ba haka ba ne ba. Ka yi, in kuma ba ka yi ba, to ka sa a yi ma bincike, wai ya nake ne? Eh, ko akwai wani abu ne? In ka ga irin wannan, to gaskiya ko ba ka da ƙasar mustajaba, ko kuma akwai jifa a jikinka, ko iska, ko kuma duk abin da ya kama da haka. Ina lalata aiki, iska na lalata aiki. In akwai jifa a jikinka, ko ka yi aiki, aiki ba zai tashi ba. Gaskiyar lamari kenan. Ko ka yi aiki, aiki ba zai tashi ba. To wannan dai wato na jiyo da hankali ne. In dai kana da wani mai gida yana juya ma, to ka yi mar wannan. Insha Allah da yardar Ubangiji sai ya ji na son ka kamar ɗansa na cikinsa, da yardar Ubangiji. Ko kana da wata budurwa ta juya ma baya, to dan Allah dan Annabi ka yi mata wannan. Ko kuma kina da wani sarwayinki ya juya miki baya, dan Allah ki wannan sirri mai albarka. Ga shi nan tabbat yada ne ake yi. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, innahu ala raj'ihi laqadir. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, innahu ala raj'ihi laqadir. Ana yin sa ne 1000, kwana 7 ana yin sa. Akan niyyar da ka ɗauka, akan ita za ka yi. To da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, in dai ka yi wannan, to da yardar Ubangiji muna da yaƙini in Allah ya so ya yarda. Da yardar Ubangiji za a samu nasara in Allah ya so ya yarda. Eh, ka san komai nufi ne na Allah. In Allah ya so ya yarda kuma wato mu mun yi ne, mujarrabun ne wannan. Mun yi shi mun gwada kamar yadda muka gaya muku, sai mun yi abu tukunna mu kawo muku yi cikin gidan nan domin kowa al'ummar Annabi su amfana da shi. Ko ba haka ba, insha Allah. To ana yin sa tsawon sati ɗaya, kuma daga zarar an kammala za a yanka kaji zakaru guda biyu jajaye, insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah.